To jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne wanda SVB Hausa TV ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane kuma jagorori a cikin al'umma. Inda a daidai wannan lokaci ne Babba Kabara nake riƙe da akalar shirin.
Mana maganin su. Allah ya shiga cikin al'amura. Allah, mun yi kamun kafa da sunayen ka kyawawa da sifofinka na kamala. Allah madaukakin sarki ka yanta mu. Allah madaukakin sarki ka riko da hannayen mu. Shugabannin mu tun daga kan ƙasa har ya zuwa jihar, ƙananan hukumomi, Allah subhanahu wataala kai mana kyakkyawan jagora. Allah, duk abin da suke shiryawa na kutun gwila da makirci, kai da kace mu roƙe ka. Allah, ba mu da ƙarfi. Allah, ka fi ƙarfin su. Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Allah, ka nuna mana ƙudurarka a kansu. Allah madaukakin sarki kai mana maganin azzalimai a wannan ƙasa ta mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Honorable, masu kallo da sauraro za su zo su ji sunanka da kuma matsayi.
ADC sabuwar tafiya.
Tsohon ɗan takarar gwamna na jihar Kano sau biyu, shugaban wata tsohuwar jam'iyya New Progressive Movement, kuma yanzu jagora a cikin tafiyar ADC na jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
Na'am. Masu kallon mu za su so su ji menene makasudin shi wannan taro da aka gudanar a wannan hali yanzu.
To, wannan taro mun kira shi ne saboda wayarwa da al'umma kai su gane tafiya wacce za ta kai su ga gaci, sannan kuma a samu haɗin kai daga wakilanmu na mabambanta da kuma haɗuwanmu da jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mutanenmu su kwantar da hankali, za a yi adalci a haɗakar da ta zo. Sannan kuma muna kira ne da gwamnatin tarayya bisa zalunci da take yi na kame-kame da ɗaure-ɗaure na jagororin jam'iyyun adawa. Maimakon su bari a buga adawa su gwada gwanjinsu, a sai ɗaure mana shugabanni suke. Yanzu ma har ta kai ga suna amfani da kotu, suna ƙoƙarin kamar cusgunawa mutane, suna cewa ba su yarda da shugabanci ba. Ana gab da zaɓe, in mutanen nan ba tsoron su kuke ba, ku ba sa shiga zaɓe mana in ba su kai ba. To amma yanzu a jiya sun fitar da wata takarda mara amfani wacce ba za ta kai ga nasara ba. Dubara ce ta siyasa da suke son su jan hankali ga mutane kamar jam'iyyar ta rage ƙarfi, kuma lokaci ne Allah ya yi, sai abin da kuma Allah ya yi.
To honorable, masu kallon mu za su so su ji ana maganar ita wannan jam'iyya cewar ba ita ce ainihin jam'iyyar ba, wata ce daban aka je aka ɗauko.
To, ƙarya ne wannan. Ai inda ba ƙasa na ake bar gardama kokowa, jam'iyya akwai ta, kowa ya sani, akwai shugabanninta, kuma akwai ƙa'idoji da tsarurruka. Wani daga waje, daga wata jam'iyya, ba shi zai zo ya faɗi yadda za a gudanar da wata jam'iyya ba. Ba yadda za a yi kana gidanka wani ya zo ya ce ga yadda za ka ci abinci, ga yadda za ka yi tarbiyyantar da iyalinka.
To ya kai ta ina kuke ganin za ku daƙile ita wannan matsala da gwamnatin tarayya take?
No, ai abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi. Mutane da al'umma da talakawa ba za su yi jam'iyyar nan ba. Yanzu jiya wani mawaki yake nuna min ya fara talla wannan jam'iyya ta azzalumai, ya sha bugun siya da ƙyar ya sha. So ka dai sa wannan alamu ne na cewa bana ba za a yi su ba, sai dai su je su jagoranci kansa a inda suke. Ai ba a dole.
To menene sakonka ga mabiya ita wannan jam'iyya duba da yadda ake cincirin da yin rijista?
To, sakona ga mabiya ba gudu ba ja da baya, yanzu aka fara kuma za mu kai ga gaci insha Allah. Wannan shine jawabi.
To masha Allah, kun ji tattaunawar mu da Honorable Mustapha Bala daga jam'iyyar ADC.